Duk wanda ya ce wane ya kafiri ne, ko kuma ya ce ya maƙiyin Allah, walaysa kazalika, kuma alhali ba haka ba ne maganan, illa hara alaihi, ba ce wannan kalmar sai ta dawo kansa. To jama'a kun ji, ina wayanda suke ce ma mutane ko idan baka maulidi ka ce a ce ma maƙiyin manzan Allah. Kalmar tana nan, ba za ta faɗa ƙasa banza ba. In wanda ka faɗa ka ce mashi maƙiyin manzan Allah, in ba haka ba ne, to kai ne ta tabbata maƙiyin manzan Allah. In ka ce masa maƙiyin Allah, in ba haka ba ne, za ta koma kanka. Sai ya ga mutum kawai saboda rashin imani, kawai ka kalli mutum wai dan bai zo ya yi sharholi yadda kuke da sunan san manzan Allah ba, sai ka zo ka ce wai maƙiyin manzan Allah ne shi, maƙiyin manzan Allah ne shi. Wannan kalmar tana da nauyi fa, tana da nauyi. Wallahi jiya karatu nake, kuma abin da nake karantowa hadisan manzan Allah ne, amma wani ya sauka ya kuma ya ce maƙiyin manzan Allah. Ban sani ba maganan annabin da nake karantowa ne ƙiyayya ko kuwa ban gane ba ne nima. Kuma wallahi ina gaya muku wannan magana da ka ji annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala ko wa kullu dalalatin binnar ko, ai annabi ba zai karya ba. Duk abin da annabi ya ce bata ne, sai kaga batan a zahirance. Tsakaninku da Allah, a maulidi da ake ba batan a bayyane? A bayyane dai ba ka ganin batar. Kaga mutum ya fito, mace da namiji ana gogan juna, ana rawa, ana shewa, ba bambanci da wajen club. A toshe hanya, a cutar da bayan Allah, a yi waye, a sha ƙwaya, a yi waye waye. Wannan ba batan bace a bayyane? Bata ce a bayyane, duk abin da annabi faɗa.
Ya zagi wannan, zai zagi mai yin Kirsimeti, tunda shi ma yana raya ranar haihuwa Annabi Isa.
A to ai su suna ganin ba komai, to ai sun kwafo ne daga garin su. Tun daga shi yanzu a Kaduna an samu wani pastor jibgege. Shi yasa na gaya muku batar a bayyane yake. Tunda annabi ya faɗa ba zai ƙarya ba, ya ce wa kullu bid'atin me balala. Pastor ya zo wajen taron maulidin annabi. Shi ma ya yarda da annabi. Iye. Kuma wai ya zama wani abin alfahari da yaya ta cewa wai da gaske ne. Ya zo ai sai ga wani yana kama ko wani aya ma da ba muhallinta ba ne. Sai ce wai ai gashi kaza ne. Gashi kaza ne. Ai Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazi wa latajidannahum aqrabahum lillazina amanu allazina qalu me inna nasara. Sai ce ai gashi na abin da Allah ya faɗa kenan. A maulidin annabi bayan Allah yake ce har abada ba za su so ku ba. Wancan fa ana magana ne akan mu'amala, wannan kuma addini ne. Har abada Kirista ba zai so addinin ka ba. Amma mu'amala wannan kan a iya so, a so juna a mu'amala, amma akan addini Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a me millatahu. Sai Allah ya ce qul inna hudallahi me huwal huda. Allah ya ce Kiristoci da Yahudu har abada, Allah ya ce lan tarda walan, wasu malaman nahawu suna cewa lan abadiyya, har abada ba za su so ku ba, in ji Allah, ba za su yadda da ku ba. In kun ga sun yadda da ku, Allah ya ce kun bi tafarkin su ne. To kun ga fasto ya zo, kun bi tafarkin su ne, shi yasa ya zo. Amma wallahi in ba tafarkin su ka ba, ba za su zo ba. A hankali a hankali ka'idar tana koma zuwa ga ka'idar da aka gina maulidi a kai. Shine asali 'yan shi'a su suka kirkiro kayansu. Su wa'innan 'yan ɗariƙa ko 'yan sufiya ara suka yi suka yafa. Asali kuma su sufaye a masallaci suke yi. To dama tunda abin asali ta 'yan shi'a ce, to dole za ta koma asali tasu ce. Sai aka fara muzahara. Suwa aka sani da muzahara? 'Yan shi'a. Su ma sai suka fara wa muzahara. Kai malam, in za ka saki ka bid'a ka saki ka tsira, in ba haka ba duk wani abin da za ka ga ya ka kare ta ba za ta karu ba. Za a ga idan ka ce mutum ya kawo hujja don kare wannan bid'ar, ƙarƙari in ya ɗebo hujja ya kama ɗaya ko biyu, ɗayan ma za ka samu a hujjan da wancan yake bayarwa daban a matsayin yin ta hujjan da wa wancan yake bayar. Inda addini haka zai zama, kai yanzu na ce ka kawo min hujjan yin sallah, hujjan da zan kawo daban, wanda zan kawo shi kai ma za ka kawo. Hujjan da zan na ce ka kawo hujjan yin azumi, hujjan da za ka kawo na yin azumi ni ma shi zan kawo. Haka nan na hajji, Amma duk abin da ba addini ba, za ka samu hujjan da wani ya kawo daban, wani shi daban zai kawo. To ya zama bawa ba addini ake yi ba kenan. To in ka ce ni in ka maka, in ka kawo dalili guda biyu na cewa hujja ne wajen ka yi wannan biɗa, ni kuma zan kama dubu na cewa ba hujja ba ne. Har yau in ba dan Allah ya kawo mu ƙarshen duniya ba, har a ce wasu malamai da suke rifarin ga sunna a ce su ba mu wannan abin kariya. Ni wani malami a Sokoto ya ban mamaki wallahi. Ɗazu nake ganin rubutunsa, na ya ban mamaki. Malami ne fa na sunna, amma yake cewa wai a daina amfani da kalmar bid'a ana raba kan mutane, wai kowace ƙungiya da nata biɗa. Ya bani mamaki wallahi. Gashi mutum ne mai ƙoƙari wajen muƙabala da kiristoci, yana jin su zuwa ga addini, amma a ce wai kamar shi ya zo yana irin wannan maganganun. Sai na ga kawai wallahi sai ya zube min kawai. Allah ya ji kan malaman sunna. Shi yasa muka faɗa muka ce ba zai yi wasu su riƙa zuwa da sunan Malam Abubakar Gumi ba suna rushe sunan Annabi, su riƙa zuwa da sunan malam da sunan da'awar su Malam Abubakar Gumi suna kuma rushe da'awar da su Malam Abubakar Gumi suka yi shekara da shekaru suna ginawa ba. Kai kuma ka zo dare ɗaya da sunansu ka ce za ka rushe shi ba, wannan ba zai yiwu ba. In mun ƙyale ka mun ci amanar su Malam Abubakar Gumi, mun ci amanan Allah, mun ci amanan manzo Allah. To shi yasa kake gani duk wanda ya taba sunna sai mun taba shi. Duk wanda ya diran sunna to kai mamaki irin diran bikin da za mu masa. To shi yasa wannan shine saƙon mu. Allah ta'ala ka shirye da mu. Allah kuma ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu, ya kuma tsare wannan mutuncin wannan addini. Da haka wasu sababbin hujjoji da ake kawowa sai a ce wai kun ga sabon hujja wata ce wannan shekarar ita ma wai an yi a garin Madina. To ni na ruwana, ai ko cikin Ka'aba aka yi ƙarshe kenan ko? Tunda ba cikin Qur'ani ya gani ba, ya magana ya gari. Wai an yi a garin Madina. Haka na gani, na ce zan zo kan wannan matsalar. Wani balarabe ga shi dan ina irin mutanen Masar ɗin nan, shi ma yana ta jawabi da Larabci, wai maulidin da suke ba suna yi ne don sun fi sahabbai son manzo Allah ba. Ya kawo wasu shubuhoyi na shirme, wai ko kuma wa malami ne. Wai shi gashi ana Madinatul Rasul ana maulidi a can, kuma wai sabon hujja ne. Mu annabi da ya rasu bai ce mana taraktukum makkata wal Madina ba. Haka ya faɗa? Me ya ce? Taraktukum me? Alaikum bi sunnati. Haka ya faɗa. Da haka nawa nawa ne abubuwan da Makkan take ba cikin addini yake ba? Nawa nawa ne ake abubuwan da ake a Madinan ba a cikin addini yake ba? Ko kwanan nan an yi a garin Makka, Jidda, rawan da aka yi a Jidda, ku ba ku gani ba? Inda abin da ya zo daga garin Makka komai addini ne, ai da sai mu ɗauki wannan rawan da ake a bakin teku a Jidda, da sai mu yi addini da shi. Amma da yake me ba addini ba ne, shikenan. Ba haka annabi bai ban mana garin Makka a matsayin hujja ba. Qur'ani ya ban mana a matsayin wa hujja. Shikenan. Na gaya muku ko a cikin ɗakin Ka'aba aka yi ba za mu yadda ba. Sai an buɗe mana Qur'ani an ce ga ayar gawa ga hadisi. Shikenan ka gama da jawabi. Amma wani sabuwar magana ka ce a Jidda an yi, a Makka an yi. To kuma wannan ba za ka gamsar da mu ba. Wani ma sai ya ɗauko wani hoto sai ce ga bidiyo ne, sai ce kun ga yawan jama'a, yanzu a ce duk wa'annan duk 'yan wuta ne saboda sun yi maulidi. Ni ban ce ku 'yan wuta ba ne. Wala ba mu ce ku 'yan wuta ba ne. Asali ma da yawan ku wasun ku da suke har wannan abin da sunan san annabi da gaske suke yi, Allah ya ba su lada kan wannan soyayya. Amma bid'ar da suke yi ba za ta karɓa ba. Allah ba za ta karɓa ba. Allah ya shiryar da mu. Kwanan nan ma wata an je garin mai zagaye a nan cikin Abuja, aka take ta ta mutu a wannan turmutsutsun. Allah ya gafarta mata. Allah ya sa wannan soyayyar da take ma annabi, Allah ya dube shi ya yafe mata. Dan mu muna tausaya ma mabiyansu ne. Ni har kullun abin da kaga yanzu wannan yan shi'an da ake kasa, ni tausayin su nake ji. Yan shi'an nan da suke fitowa muzahara ai ta harbin su, wa'innan mutanen miskinai ana sa su a titi suna abubuwa, wallahi abin tausayi ne. Muna sa ran Allah ya duba asalin niyyarsu ta san annabi ya yafe musu. Shi ne kawai ba wannan namu. Amma bid'ar dai ba za mu daina cewa bid'a ba ce. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wata kuma ne zan ce wai saboda wannan sanadiyan wannan maulidi wai ta ma ta raina manzo Allah wai
Wannan wata mawaƙiya ita ma ta zama hujja. Wata kafira ba musulma ba ta aka ce ita ma saboda tare me sunanta ne ma? Wai ta rera wa annabi waƙa. Ko wannan tafi wahabiyawa dubu. Ba musulma ba ce ba. Wai ta yi waye waye. To mu na ruwan mu.
Ita ma ta zama hujja ne? Ai ba hujja ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.